Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a gidan talabijin ɗinmu na Murtala KK AMD. Kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula ƙararrawa. A yau ne muka samu labarin yadda shahararren jarumin masana'antar Kano kuma ba da umarni a masana'antar Kano, Ali Nuhu, ya wallafa saƙon godiya ga dukkan wanda suka mai ta'aziyar rasuwar mahaifin shi baki ɗaya. Haka zalika kuma an bayyana mana wasu bayanan dangane da mahaifin nasa, wato ya kasance jagora ne, haka zalika kuma haziƙin mutum a garin Gombe, wanda al'umma da manyan mutane sun yi ta'aziyya ga jarumin Ali Nuhu da kuma sauran 'yan uwa 'ya'yan Dr. Nuhu Emmanuel Paloma, wato mahaifi ga shahararren jarumi wato Ali Nuhu, wanda mutane suka dinga bayyana, har da gwamnan Gombe ya ce ta hakika mun yi babban rashi na babban mutum kuma haziki, haka zalika kuma dan gwagwarmaya kuma jagora wanda yake wa matasa bayani kan jagoranci na gaskiya, wanda ya kasance ba shi da aiki sai tallafawa talakawa da dama. Hakan yasa a sabukan sada zumunta aka dinga bayani kan cewa duk da ya kasance ba musulmi ba ne ba, kasance mutumin kirki ne, kuma haka zalika ya samu dimbin magoya baya, sannan kuma ya samu godiya ta musamman, haka zalika kuma ya samu kyakkyawan yabo daga al'umma. Haka zalika kuma dan nashi ma ba a bar shi a baya ba, to Ali Nuhu ya kasance jarumi ne a masana'antar Kano kuma mai tallafawa ƙananan jaruman masana'antar Kano ta hanyar tallafa musu da kayan aiki da kuma ɗaga su a masana'antar Kano, domin idan suka taso kuma sai ya tallafa musu. Duk da cewa yayin tura saƙon ta'aziyar ga jarumi Ali Nuhu wasu sun ta yin katobara, wanda kuma ya jawo cece kuce a shafukan sada zumunta, hakan bai sa jarumi ya yi fushi ko kuma ya hasala ba. Ya zo ya bayyana dogon rubutu a shafin shi na Instagram, ya ce: "Ni da 'yan uwana muna miƙa saƙon godiya ga wanda suka mai ta'aziyya rasuwar mahaifinmu. Allah Ubangiji ya bar zumunci baki ɗaya." Kada dai kuma ta ku dana subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa. Murtala KKMD ta kuci.